Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda aka yi yunkurin juyin mulki da kuma kashe shugaban ƙasar na Burkina Faso, wato Ibrahim Traore. A kuma zalika dai za ƙara jin irin yadda aka sanya kyamarori a wasu manya-manyan biranen ƙasar ta Burkina Faso saboda irin abubuwan da ka je ka dawo. Sannan kuma kazalika dai za ku ji irin yadda aka ware wasu maƙudan miliyoyin daloli aka ba wa masu tsaron Ibrahim Traore ɗin domin su yi masa juyin mulki, amma da yake akwai gaskiya tsakanin su, wasu daga ciki suka zagaya suka faɗi masa. A kuma zalika dai za mu kakare rahoton da irin barna da 'yan bindiga suka aiwatar a ƙasar ta Najeriya a nan yankin jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar, inda dai suka tafka wata mummuna barna da sunan ramuwar gayya. Sai masu sauraro, muke so da Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton.
Shugaban ƙasar Burkina Faso abin da ya aikata a halin yanzu ya zama abin tattaunawa a faɗin Afirka. Wannan abu ya faru ne biyo bayan CCTV kyamara da ya kafa a manyan biranen da ke Burkina Faso. Ina cikin bidiyon nan kamar yadda kuke gani, gashi nan ma an fara aiki da su. Ala ayyi halin da wannan abu ya faru ne biyo bayan tsallake rijiya da baya ne. Domin cikin awannin da suka wuce fa an so ya amfani da waɗannan masu bashi tsaron fa domin su kawo ƙarshen sa, ma'ana su kashe shi musu lahira, su kuma a basu dala miliyan 5. Wanda biyo bayan haka ne ma bayan hakan ta faru an tattauna da wasu daga cikin su, suka ƙi karɓar wannan dala miliyan 5 ɗin, kuma aka ce suka je suka sanar da shi. Wata majiya ma an ce sun karɓi kuɗin kuma sun nuna masa, sun kuma sanar da shi abin da ke faruwa. Ala ayyi halin dai daga majiya mai ƙarfi ma fa an ce fa ya tsallake rijiya da ba kusan sau 18 ana so a yi masa juyin mulki. To wata majiya ma an ce ana so a kashe shi, amma duka Allah bai yarda ba. In yanke muku labari ya koma gajere, ɗazu ɗazun nan ko ya fito yake faɗin cewa fa shugabancin ƙasa yana nufin samun yanci ne, ba wai yana nufin cewa ka samu damar ne da za ka yi kasuwancin ka ba. Waɗannan shugabannin ƙasar ne suka samu dama ta shugabancin ƙasa kuma suka mai da abin kasuwanci? Rubuta mana a comment section. Takaice muku a ƙarshe ma dai ya ce ma fa babu wata ƙasa da ta ci gaba a rayuwar duniyar nan ƙarƙashin dimokuraɗiyya. Hakan na nufin cewa fa dimokuraɗiyya buge ce. To a ƙarshe dai wannan fata za ku yi shugaban ƙasar Burkina Faso, sannan kuma me za ku ce tattare da kalamansa?
Har yanzu dai ƙasar ta Burkina Faso tana dai ci gaba da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, musamman ma irin yadda masu ikirarin jihadi ke neman ganin sun mai da ƙasar baya. Sai dai kuma alhamdulillah dai bayanan sirri suna ci gaba ne da ƙara fitowa daga Burkina Faso, musamman ma dai waɗanda suke yunƙurin ƙulla ƙulla-ƙulla. Saboda Ibrahim Traore ya zama musu tamkar ciwon ido sakamakon irin yadda yake gudanar da aikinsa bisa gaskiya da kuma riƙon amana. Sai dai su kuma 'yan demokaradiyya, ko kuma mu ce waɗanda suke samun abin shigowa lokacin da ake mulkin demokaradiyya a ƙasar, kwata-kwata ba sa jin daɗin irin yadda Ibrahim Traore har yanzu dai ke zama shine shugaban ƙasar na Burkina Faso. Domin kun san kowace ƙasa ana iya samun munafukai, kuma kazalika kowace ƙasa ana iya samun masu goyon baya da kuma ci gaban ƙasa. Burkina Faso dai a yankin Afirka ita ma dai ta yi ƙaurin suna. Dai har yanzu dai ƙasar ta Faransa tana rashin jin daɗi da kuma nuna takaicinta a irin yadda ƙungiyar AES ɗin suka tsaya tsayin daka kan kujerun mulkinsu, wato Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar. Idan kuma koma can ƙasar ta Najeriya, inda 'yan bindiga suka kai hare-haren ramuwar gayya a jihar Zamfara. 'Yan bindiga sun kaddamar da jerin hare-hare a wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar ta Zamfara da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. 'Yan bindigan sun kashe mutane biyu tare da yin garkuwa da sama da mutum 60 a hararen ta'addancin da suka kai a yankin jihar Zamfara da ke arewaci. Daily Trust, kamar yadda ta rawaito Gido 24 TV ke karantowa, ta ce 'yan bindigan sun kai hare-haren ne domin ramuwar gayya kan kashe wasu daga cikin shugabanninsu da jami'an tsaro suka yi a baya-bayan nan. Daga cikin tantiran 'yan bindigan da aka kashe har da Kacalla Yalo, wanda aka fi sani da Ɗan Isuhu, wanda aka kashe kusan makonni 2 da suka wuce yayin wani yunkurin kai hari kwanton ɓauna kan jami'an rundunar askarawan jihar Zamfara. Rahotanni sun bayyana cewa an kashe shi tare da ɗan uwansa wanda shine ɗa a wajen kasuwar gwamnati ɗan bindigan nan, wato Ade Alero. Wani babban ɗan bindiga da ba ambaci sunansa ba na daga cikin waɗanda jami'an tsaron suka sheƙi har zuwa barzahu. Tun bayan faruwar hakan ne hararen 'yan bindiga da ake kyauta zaton mabiya shahararren ɗan bindigan nan Ado Alero ne suka karu a faɗin ƙaramar hukumar Tsafe bayan kashe ɗan Isuhu da kuma ɗa ga Ado Alero da jami'an tsaron suka yi. Tun daga nan ne dai harare 'yan bindiga ya karu a yankin ƙaramar hukumar Tsafe, inda.
Da ƙauyuka da mazauna karkara ke ci gaba da fuskantar barazana da kuma har-hare daga 'yan tada ƙayan baya. Harin baya-bayan nan ya auku ne a ranar Lahadi a ƙauyen Gidan Arne, inda 'yan bindiga suka harbe mutane uku har lahira, inda mutane biyu suka mutu nan take, yayin da na uku ke karɓar magani a wani asibiti da ba a bayyana asibitin ba. Mazauna yankin sun tabbatar da cewa an sace mata kusan 40 a lokacin harin, kuma an ƙona gidaje da dama, wanda ba tantance iya adadin gidajen da aka ƙona ba. A ranar da lamarin ya faru, wani hari na daban ya auku a ƙauyen Keta, inda mutum guda ya rasa ransa aka kuma ƙona motoci guda 11, kuma 'yan bindigan sun fasa shaguna da dama suka sace kayayyakin abinci da kuma wasu kayan masarufi. Wani shugaban al'ummar a Tsafe wanda ya nemi a ɓoye sunansa ya tabbatar da aukuwar har-haren, kuma ya bayyana cewa an kai wasu irinsu har-haren a ƙauyen 'Yan Toton Daji da Unguwan Cida. Ya ce mutane 21 ne aka sace, inda aka sace mutum 11 a 'Yan Toton Daji da kuma mutum 10 a Unguwan Cida da ke kusa da garin Kucere. Kazalika dai 'yan bindigan har yanzu dai suna ci gaba ne da cin karnukansu babu babbaka, tare kuma da kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Duk da dai jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya sun bayyana akan cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun kawo ƙarshen wannan matsalar taɓarɓarewar tsaro, amma dai har yanzu 'yan ƙasa da dama suna bayyanawa, musamman ma dai mazauna karkara, kan irin yadda 'yan bindigan har yanzu dai ke ci gaba da ƙara cin karnuka babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su gani ba. Sai dai kuma a yankin jihar Katsina nan ma da ke arewacin ƙasar ta Najeriya, inda kuma dakarar rundunar 'yan sandan Najeriya suka yi musayar wuta mai zafi da 'yan bindiga da ake zargin masu garkuwa da mutane ne a nan jihar Katsina. An rawaito cewa 'yan sandan sun yi kulin kubura da 'yan ta'addan a lokacin da suka kai farmakin sace mutane a ƙauyen Kurba da ke a ƙaramar hukumar Kankara a jihar Katsina a arewacin ƙasar. Wadda da Punch ta rawaito Girotin TV ke karantowa ta ce dakarun 'yan sandan na ofishin 'yan sanda na ƙaramar hukumar Dutsen Mane suka kai ɗauki lokacin da aka sace mata biyar a wannan yankin. An ce 'yan bindigan sun kai hari ne a ranar Litinin, inda suka yi nasarar yin garkuwa da mata biyar, amma kafin su yi nisa jami'ai suka cin musu. Da yake magana da manema labarai a ranar Talata, mai magana da yawun 'yan sandan jihar Katsina Abubakar Sadiq ya shaida cewa an ceto matan da aka sace kuma sun koma ga iyalansu. Abubakar Sadiq ya ce jami'anmu sun ceto mata biyar, 'yan bindigar sun kai hari garin da kusan tsakar dare, mun amsa kiran gaggawa kan farmakin kuma mun kai ɗauke cikin gaggawa, wanda hakan ya sa aka ceto waɗanda aka sace bayan an yi musayar wutan. Yayin da kakakin 'yan sandan ya ce sai da aka yi musayar wuta tsakanin jami'an rundunar da 'yan bindigar, ya kuma tabbatar da cewa mun yi nasarar ceto matan da aka sace. A wata arangama da ta gudana tsakanin 'yan sanda da 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Malumfashi, jami'an sun ceto mutane biyu da aka yi garkuwa da su. Hafsat Ahmadu da Musa Sani ne aka sace bayan 'yan bindiga sun kai hari a ƙauyen Gidan Floti da Gidan Mai Rabo. Mai shari'a kan al'amuran tsaro a arewa maso gabas da tafkin Chadi Makama Zaga Sole ne ya bayyana hakan a rahoton da ya wallafa a shafinsa na intanet. Rahoton ya ce bayan samun rahoto, DPO na Malumfashi ya jagoranci haɗin gwiwar jami'an tsaro zuwa yankin Burgudau wanda ake zargin mafakar 'yan bindiga ce. Jami'an tsaro sun fafata da 'yan bindigar, lamarin da ya sa suka tsere da raunukan harbin bindiga tare da barin mutanen da suka sace. An ceto Hafsu da Musa ba tare da sun samu wani rauni ba, kuma an mayar da su hannun iyalansu, kuma kazalika suna cikin ƙoshin lafiya. Kamar da yadda rahoton ya fito kai tsaye kenan daga jihar Katsina. Wannan dai shine kaɗan daga cikin irin nasarar da rundunar 'yan sandan suka samu wurin ceto wa'innan mutane. Sai dai kuma a yankin jihar Zamfara dai har yanzu dai matsalar ta'addancin yana ci gaba da ƙara tsamari. Sannan ma dai a jihar Katsina a baya bayan nan ma 'yan bindigan sun yi awon gaba da mutane akalla sama da mutum 50. Tabbas dai har yanzu dai 'yan bindigan suna ci gaba ne da ƙara matsa ƙaimi wurin ci gaba da gudanar da mummunan ta'addancin su da kuma ci gaba da cikar nakansu babu babbaka.